Kwanaki 2 kenan da gwamnatin jihar Kano ta dakatar da Malam Lawan Triumph da dukkanin da'awarsa da yake gudanarwa da kuma tattaunawa akan matsalar da ake kalubalantarsa a kai, inda kuma a wannan rana ta ranar Juma'a aka jiyo malamin ya hau kan mambari tare da gudanar da kuɗubar Juma'a. Ciki aka ji ya ambato batutuwan shehunnai da kuma yadda shehunnan suke ɗauke sallah akan wasu mabiyansu da kuma yi musu kyaututtukan aljanna da sauran kyaututtuka na haƙƙin Ubangiji. Bari ku ji kaɗan daga abin da malamin ya bayyana a kuɗubar wannan rana ta Juma'a, 3 ga watan 10 na shekarar 2025.
Ko ɗayan ukun Allah ne, ko ɗan Allah ne, kafirai ne. A kenan ko da aka haɗa Allah, hukuncin ɗaya ne, baya canjawa. Da wanda ya ce ya yarda da wani abun bauta ba Allah ba, amma abun bautar ba annabi ba ne, kila wani itace ne, kila wani dutse ne, ko ma dai menene, da wanda ya ce za a bauta wa annabi, duk a wajen Allah sunan su ɗaya, sunan su mushrikai, sunan su kafirai. To haka nan wanda ya bauta wa mala'iku kafiri ne, mushriki ne. Ballantana wanda ya bauta wa shehunnai ko waliyai ko wasu salihan bayi. Allah kaɗai shine abun bauta, ba shi da abokin tarayya, bai haifa ba, ba a haife shi ba, ba shi da kishiya, subhanahu wataala. Ba wani annabi da ya taɓa cewa a bauta masa, ba wani annabi da ya ce ni ina da wani abu irin na Allah, dan haka ku haɗa ni da Allah shi, ko ku yi wa Allah kaza ni ma ku yi mun. Ba wani annabi da ya faɗi wannan. Shi yasa Allah ya ce wa man yaqul minhum inni ilahun min dunillahi fa dhalika najzihi jahannama kadhalika najzi zalimin. Duk wani wanda ya ce shi ma ubangiji ne tare da Allah, yana da wani abin da Allah yake da shi, ubangiji ya ce to irin wannan wutar jahannama zan sa su. Kuma haka muke saka wa dukkan wani azalimi, yana nufin mushriki. Allah ya tsarkake annabawa, ya ce ba zai yi ba annabi ya ce maka shi daidai yake da Allah, ba zai yi ba annabi ya ce ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. A'a, ma ba ka ce masa Allah ba, a'a. Yana da nauyi ka wani ya kalli wani ya ce masa Allah na, amma ba za ka iya masa abubuwan da kai da wanda ya ce masa Allah duk ɗaya ne. Duk mutumin da zaka rinka jin cewa shi ke da ikon azurta ka, shi ke da ikon talauta ka, shi ke da ikon ɗauke maka cuta, shi zai biya maka buƙata, shi zai warkar da kai in baka da lafiya, ba Allah ba, ko shakka babu wannan daidai yake da ka ce masa Allah. Duk wanda zai ce maka abu kaza halal ne a kankin kansa ba aya ba hadisi kuma ka bi shi, abu kaza haram ne a kankin kansa ba aya ba hadisi kuma ka bi shi, to ka mai da shi Allah. Idan kuka yi haka, to ku sani kuma Allah ƙarya. Duk wanda yake wa Allah ƙarya to ba zai taɓa rahota ba, ma'ana ba zai taɓa shiga aljanna ba, kuma sai ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Su ma an halicce su ne dan su yi bauta. Da ɗalibi da malami da muridi da shehi, dukkanin su bayin Allah ne. Ba wani wanda yake da ikon ya ce maka ya ɗauke maka sallah, ko ya ɗauke maka azumi, ko ya baka aljanna. Ko annabawa da kake jin sun ce wane ya shi dan aljanna ne, Allah ne yake gaya musu, su isarwa suke, ba wai daga aljihun su suke fito da abin ba. Da a ce manzon Allah shi yake ba da aljanna, da tuni an gama kafin Jibril ya zo da ya ba Khadija. To amma manzon Allah ba gaban kansa yake ba, sai abin da Allah ya ce masa. Kamar yadda in ka ji annabi ya ce wane dan wuta, nan ma Allah ne ya gaya masa, shi nasa isarwa ne. Shine ma'anar inna ma'anal qasim wallahu huwal mu'ti. To amma yau zaka samu da yawa daga cikin shehunai suna ɗauke sallah kuma ana bin su, suna ɗauke azumi kuma ana bin su, kuma suna ba da aljanna. Kuma abin mamaki, mabiyansu da sunan musulunci kuma sun yarda suna da ikon yin wannan. Ma'ana yanzu suna da ikon da hatta annabi bai da shi. Manzo Allah bai taɓa ɗauke wani sallah ba, amma yau akwai shehunan da suke ɗauke sallah. Manzo Allah har yana cutar ajali, yana yunkura ya miƙe a lokacin sallah yayi zai fita masallaci.
Wasu ɓangarori kenan na kuɗubar da ya gudanar a wannan rana ta ranar Juma'a, wanda za ku iya samun cikakkiyar kuɗubar a wannan shafin namu na YouTube idan kuka garzaya daga farko har ƙarshe da yi ta a wannan rana. Wannan yana zuwa kwanaki 2 kamar yadda muka ambata muku da gwamnatin jihar Kano ta ayyana dakatar da shi da yin magana akan mas'alar da ake ƙalubalantarsa a kai da kuma dukkanin ayyukansa na da'awa, kamar yadda sakataren kwamitin da aka kafa, wato kwamitin Shura, Shehu Wada Sagagi, ya tabbatar wa da manema labarai a shekaran jiya Laraba.
Wanda ko tari Malam Lawan Shu'aibu yayi a video clip ɗin da suka ko ina ko ta tsayawa, duk sun faɗa a cikin wannan rahoto. An tattauna. A yanzu abin da aka tsayar shine a kafa kwamiti wanda za a kirawo Malam Lawan Shu'aibu Abubakar Shu'aibu Triumph ya zo a gabatar masa da da'awar da aka yi a kansa, shi kuma ya kare kansa. A yanzu a haka yake, za a rubuta masa. Kuma a cikin tattaunawar kwamiti akwai waɗanda an kawo shawarar cewa shi Malam Lawan Shu'aibu Triumph ya ci gaba da magana akan wannan matsala, ya kamata kwamiti an ba da shawarar a dakatar da shi daga dukkanin waɗannan ayyukan da yake yi na da'awa saboda zaman lafiya. Idan ya zo ya ba da hujjarsa a nan, kuma kwamiti zai ba da nasa rahoton, ya shawarci kuma gwamnati da abin da za ta ɗauka.
Har kawo yanzu dai kwamitin Shura na ta ƙoƙari da shirye-shiryen ganin yadda Malam Lawan Triumph zai bayyana a gaban kwamitin domin dai kare kansa daga zarge-zargen da aka yi masa na ƙorafe-ƙorafe da aka gabatar a gaban kwamitin. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.